Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sanin ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Talatu ta ce, "Dariyan kuma na miye? Marar lafiya muka zo gani fa, ba gidan biki muka zo ba kike wannan dariyan. Ni ba na son shirme." Ɓata rai ta bawa ta ita ce, "To yaya Talatu, dariyan farin ciki nake yi, Husna ta soma samun sauƙi." Talatu ta ce, "To shikenan." Nan suka zauna a kusa da ita. Talatu ta ce, yarinya ta ji maza, kaliyan ta koma, shikenan yanzu an daina kawo min kuɗi. Ni fa ba dan kar malam ya ce ban zo ba, da wallahi babu abin da zai kawo ni, saboda gulman mutane sa na zo. Murmushin mugunta ta bawa ta ita ce, ai ni ma haka ne wallahi, yayi Talatu, gara ma ta haifi abin da yake cikin nata ta mutu. Kin ga idan kin ɗauki yaron za mu ke samun kuɗi a gurin babansa. Yar dariya Talatu ta ita ce, ko fa ke ma kin kawo shawara, ai na je gidan wani malami na ce masa ya kurumtar da Husna. Duk lokacin da je gidan zai buɗe min inda Alhaji yake ajiye kuɗinsa na kwasa son raina. Dariya ta bawa ta ita ce, ashe ke ce kika kurumtar da ita, to waye ne ya mata sauran asirin na jikin nata? Talatu ta ce, wannan kuma shine ban sani ba, gaskiya inda na san sa, da wallahi sai na maida shi yanda ya ma Husna. Ni fa kuɗi nake so take kawo mini duk lokacin da ta zo ganin gida. Ba rashin lafiya nake so ta yi ba. In ba ta da lafiya, ta yaya ta zo gidan bai ta kawo min kuɗi? Shiru ta bawa ta yi, can kuma sai ta tana da wani dabara. Murmushi ta yi ta ce, kin ga ko na je na amsa wani magani a wajen wani malami. Yanzu ya ɗauko ruwa sai a jika a shafe mata shi a jikinta. Da sauri Talatu ta tashi ta ce, gaskiya na ji daɗin wannan abu da kika yi ‘yar uwata, bari na kawo ruwan. Nan dai ta nufi kicin. Ta bawa na ganin Talatu ta shiga kicin, da sauri ta ɗauko ƙullin maganin. Buɗewa ta yi ta ɗauko ta shafa aljana Safiya a fuskanta, sauran kuma ta zuba a cikin gashinta. Tana gama shafe maganin a gashin aljana Safiya, ta yi saurin cusa leda a cikin jakanta. Ciro ɗayan maganin ta yi ta riƙe a hannunta. Dariyar mugunta ta yi ta ce, ‘yar wahala, ai gara ki bar duniyan ko Ruƙayya ta aure Alhaji Abdallah, ni ma nake shagali da naira. Sakarya, ya Talatu ai bata san ni ce na miki wannan asirin ba, ake shanye miki jinin jikinki, daga ƙarshe kuma na kashe ki. Wallahi na tsane ki Husna, na tsane ki tunda kika fi Ruƙayya kyau, kika fi ta farin jini. Dama na ce sai lalata miki rayuwanki, sai lalata miki jin daɗin rayuwanki, sai kin zaɓi mutuwa akan rayuwa mai kama da aljanu kawai. Duk abin da take yi, aljan Safiya tana jin ta. Bakin ciki ne ya ƙaro ruwa a zuciyanta. Wato kenan matar baban Husna da ƙanwarta su ne suke cusa mata wannan abun? Ai kuwa sun ɗauko ruwan dafa kansu. Talatu ce ta fito tana cewa, kin ga abinci na gani mai daɗi na tsaya na ci tukunna na fito. Murmushi ta bawa ta yi ta ce, to kawo ruwan. Miƙa mata ta yi. Ta bawa ta buɗe maganin za ta zuba sai ya kubce mata a hannu ya zube a ƙasa. Cike da bakin ciki ta ce, kash, ya Talatu, ki ga maganin ya zube. Talatu ta ce, wannan wani irin hauka ne, ina kike kallo haka har maganin ya zube, yanzu gashi kin yi asarar shi. Muna komawa gida, gobe ki yi sauri ki je ki amsa wani maganin. Ta bawa da bakin ciki gama cikata ta ce, ai dole ma na koma na karɓo wani, yanzu ya tashi mu tafi gida tunda masu gidan ba sa nan. Miƙewa Talatu ta yi ta ce mata mu je, ita ma ta miƙe suka fice a falon. Suna fita aljana Safiya ta tashi ta karkaɗe jikinta ta ce, lalle za ku karɓi hukuncin ku. Maganin da ya zube ta kalla, da sauri ta miƙe ta ce, boka mai gobe da nisa? Lalle ga nan zuwa gare ka, azzalumi, macuci, ƙarshen ka ya zo. Jin maganan Umma ta yi, saurin komawa ta yi ta rufe idanta. Umma ce ta shigo da sallama, da sauri ta ƙaraso inda take kwance. Ɗago kanta ta yi ta ɗora akan cinyarta ta ce, Allah sarki yarinya ta, ki yi haƙuri, na ji magashi Indo ta fita ta bar ki ke kaɗai. Ta faɗa tana share hawayen tausayin surkarta ta. Wani sanyi Alja Safiya ta ji, jin yadda matan take ƙaunar Husna. Su Mimi ne suka shigo cikin gidan da sauri suka yi wajen Umma. Mustapha ya ce, Umma, wai yaushe Mami za ta tashi ne? Kullum idan mun tambaye ki sai ki ce bacci take yi. Halanshin baccin nata ba ta gajiya da shi ne. Mu dai ki ce mata ta tashi, an jima daɗi zai kai mu sha ice cream. Kin ji Umma? Ki ce da tashi. Mimi ta ce, eh Umma, ki ce da tashi ta mana girkin abincin ta nan mai daɗi. Danna kukanta Umma ta yi tana murmushin yaƙe ta ce, ku yi haƙuri, ba ta da lafiya ne. Insha Allah idan ta samu sauƙi sai ta yi muku girkin. Mimi kuka ta soma yi ta ƙaraso inda take kwance ta kama hannunta ta ce, Mommy please ki tashi daga baccin nan, mu je asibiti sai a baki magani. Kin ji Mommy? Ki yi magana kin ji? Mustapha da Yusuf ma ƙarasowa suka yi suna faɗin, Mommy ki tashi mu je asibiti. Gaba ɗaya suka soma kuka. Ita ma Umma tana kallon su tana yin nata kukan. Alhaji Abdallah ne ya shigo cikin gidan, ya ga suna kuka. Zuciyar shi ce ta buga da ƙarfi. Da sauri ya ƙaraso ya ce, Umma, me faru? Me faru kuke kuka? A zaton shi jikin Husna ne ko kuma mutuwa ta yi. Mimi ce ta kalle shi ta ce, Daɗi, ka ce Momi ta tashi daga baccin da take yi, sai mu kai ta asibiti, ka ji Daɗi? Umma ta ce mana bata da lafiya ne. Ajiyar zuciya ya sauke, jin ba abin da yake tunani ba ne ba, ya ce, "To ku je ku cire kayanku, ku canja wasu, sai ku zo mu tafi, za ta tashi, kun ji?" Da to suka amsa suna murna sosai, jin an ce Husna za ta tashi. Umma ta ce, "Lamarin ciwon nan na Husna yana karya min zuciya wallahi. Abin tausayi, abin yayi yawa, ga ciki ga ciwo. Allah dai ya bata lafiya." Alhaji Abdallah ya ce, "Umma, kinga Husna tana motsi." Da sauri Umma ta kalle ta. Bude ido ta yi tana faɗin, "La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Cike da farin ciki Umma ta kama ta, jingina ta a jikin kujerar. A hankali ta ce, "Umma, ruwa zan sha." Da sauri Alhaji Abdallah ya yi kicin, ya ɗauko mata ruwa ya bata ta sha. Umma tana faɗin, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Husna, ya jikin naki?" Kallon Umma ta ce, "Da sauƙi sosai. A kan ɗaki Umma, wanka zan yi." Alhaji Abdallah ya yi saurin miƙewa zai ɗauke ta ya ce, "Sahibati, bar na kai ki." Da sauri ta ce, "A'a, ba kai za ka kai ni ba, Umma nake so ta kai ni." Dariya Umma ta yi ta ce, "To yi zamanka, bar na kai ta Abdallah." Murmushi Alhaji Abdallah ya ce, "Kai sahibati, ni kika yi wa haka a gaban Umma?" Murmushi ta yi kawai, a zuciyanta ta ce, "Ta ya zan yadda ka taɓa min jikina alhalin kai ba mijina ba ne ba?" Jin Umma ta kama mata hannu sai ta yi saurin miƙewa, suka yi saman ɗakin Umma suka shiga. Umma da kanta ta haɗa mata ruwan wanka ta ce mata, "Je ki iyata." Da to ta amsa mata ta shige toilet ɗin. Nan Umma ta dawo ƙasa wajen Alhaji Abdallah suka soma hira cike da jin daɗi Husna ta samu lafiya. Aljana Safiya tana ganin Umma ta bar cikin ɗakin sai ta ɓace ita ma. Dajin Boka Mai Gobe da Nisa a nan ta bayyana. Boka Mai Gobe da Nisa yana lalata da wata mata kamar da yadda yake wata bawa, a haka ta same su. Bata musu magana ba sai ranta da ya ƙara ɓaci. Ta ce, "Fasiki, mushriki, yau ƙarshen ka ya zo, ɗan iska mara mutunci." Bayan boka da wannan matan sun fito, sai Safiya ta yi saurin komawa mace mai kyau da ɗaukan hankali. Boka ya zo inda take ya ce, "Ha ha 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 ha, yarinya mai ke tafe da ke, tun jiya aka faɗa min zuwanki, faɗi buƙatanki a biya miki." Haushi ne ya kama aljana Safiya ta ce, "Ka ji maƙaryaci, wai an faɗa mishi zuwa na, munafikin Allah, sai ka yaba wa aya zaƙinta." Ɗagowa ta yi tana kallon shi. A razane boka ya ja da baya yana faɗin, "Ke wace ce?" Tsawa ta daka mishi, nuna shi da yatsanta, sai ga boka a ɗaure a jikin bishiya, ta ce mishi, "Wace ce ni kace? Ni ce aljanan jarumai, aljana Safiya, ni ce nan. Ni ce nan, kai ma ka san ba alkhairi ne kawo ni wajenka ba, ajalinka ne ya zo, mushriki kawai." Zara ido boka ya ce, "Wayyo, tuba nake yi, ki yi haƙuri, kar ki kashe ni, ban gaji da duniya ba." Wanka mishi maruka ta yi har guda uku ta ce, "Ni za ka cewa ba gaji da duniya ba? Iye, ni za ka faɗa wannan banzar magana? To maza, ka cire asirin da ke jikin Husna yanzu yanzun nan, a nan take yanzun nan nake so." Da sauri ya kalle ta, murza hannun shi yayi, can kuma hayaki ya fito daga hannun nashi. Ƙara ya saka yana yarfe hannun nashi ya ce, "Ai tuni an yi ruƙiya sun ƙone, yanzu bata da komai a jikinta, cikin jikin nata ma an dawo mata da shi, ki yi haƙuri, kada ki kashe ni." Aljana Safiya ta ji sanyi a ranta, jin an ce Husna ta samu lafiya. Kallon shi ta yi ta ce, "Ai yau sai kwanan lahira, ba na rantsuwa na kasa cika ta, dole na kashe ka." Ta zaro wukanta. Ihu ya soma yi ya ce, "Ki taimaka kar ki kashe ni, ban yi aikin alkhairi ko guda ɗaya ba a duniya, ba da aikin alkhairi ko ƙwaya ɗaya, duk aikina zunubai ne, ki haƙuri kar ki kashe ni." Murmushi ta ita ce, "Da ka san ba daidai kake aikatawa ba sai yanzu? To babu wannan alfarman a tsari na." Mai da wukanta ta ita ce, "Ina da aiki a gabana." Zoben hannunta ta murza, yana kawo haske ta ce, "Hafiz, maza ka zo." Tana buɗe idonta, Hafiz ya bayyana a gabanta ya ce, "Faɗa taki, cikawa tawa, ya shugaba mai adalci." Murmushi ta ita ce, "Ina son ka kashe min wannan." Ta nuna mishi boka mai gobe da nisa ta ce, "Kisan gilla, kisan wulakanci nake so ka mishi, ki saboda ɗanɗanon azaba tun kafin ya je lahira." Tana kaiwa nan ta ɓace. Hafiz ya ciro takwabinsa, wani kwalba ya fito mai ruwa a cikinsa. Watsa wa bokan ya yi, ai a take fatan jikinsa ta soma ɗayewa. Ihun azaba bokan yake yi yana kallon Hafiz. Hafiz ya ce, "Ba ma abin da ka gani, munafiki." Wata wuƙa ya fito ya yanki fuskan boka, da kafar shi, da hannun shi, da kuma ko'ina ya soma yayyanka shi. Wani gigitaccen ihu boka yake yana ba wa Hafiz haƙuri. Dariya Hafiz yake ya ce, "Baka ga komai ba." Hallau ya ciro wata kwalbar ruwa ya bi dukkanin inda ya yanke shi ya zuba wannan ruwan a cikin gurin.
Boka azaba ta yi azaba, ya fita hayyacinsa sai ƙururuwa yake yi yana ihu. Hafiz na ganin zai suma ya zaro takwabinsa ya soka mishi a cikinsa. Sai da ya masa ya galegal ya mishi kisan wulakanci, tukunna ya bar dajin ya koma dajin su. Ransa fari tas yana hamdala ya kashe mushriki. Aljana Safiya na bacewa daga wajen boka, ɗakin Umma ta bayyana. Kaya ta canja ta fito tana tafiya a hankali irin tafiyan nan na marasa lafiya. Da sauri Umma ta taro ta suka zauna, sosai suka nuna kulawansu a gare ta. Aljana Safiya ta ji daɗi sosai ganin mijin Husna da maman shi suna son Husna. Hakan ya mata daɗi sai ta saki jikinta da su suka rinka hira. Washe gari, Alhaji ya zo gaida Umma, ganin ta ya ta rufe idanta tana murmushi. Sosai ya ji ta burge shi, kama hannunta ya ce, "Sahibati?" Da sauri ta buɗe idanta ta ce, "Na'am, an tashi lafiya?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillahi, ya jikin naki?" Ta ce da sauƙi. Miƙewa ya ce, "To na tafi ofis sai na dawo." Dama Allah da take sakar mata hannu ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya tsare ka." Cike da jin daɗi ya ce, "Amin sahibati na, Allah ya baki lafiya." Murmushi ta mishi ya fita. Haka suka yi ni, baba ya zo ganinta, sosai ya ji daɗin ganin ƙyar tashi ta samu lafiya. Sun jima suna hira tukunna ya ce zai tafi. Rakiya ta yo mishi ta tsaya ta ce, "Baba, wai ina mamana take ne? Baka taɓa faɗa min inda take ba ko kuma danginta." Nan da nan fuskan baba ya canja, jin abin da ta ce masa. Aiti ne ya soma hawaye ya ce, "Husna, ki yi haƙuri ki samu lafiya kin ji? Zan faɗa miki ko wace ce mamanki da danginta, kin ji? Idan kin warke sai ki zo na faɗa miki." Jiki a sanyaye ta ce, "To Allah ya kai mu." Nan suka yi sallama ya tafi, ita ma ta juya. Tana son jin labarin maman Husna da har baba yake kuka daga tambayar shi. Aljan Safiya ta ce, "Lallai akwai wani babban al'amari a labarin nan. Amma koma menene zan jira sai na ji. Kafin nan zan je na koya wa incan tabawan hankali." Nan ta shige ciki. Tana shiga ta ce, "Umma, wai wace unguwa ne gidansu Tabawa ne yake, kanwar mama, yanzu na manta wallahi." Umma bata kawo komai a ranta ba ta ce, "Sunan unguwansu Tudun Wada, nan ne shine harkin manta?" Murmushi dai ta ce, "Eh, mantawa na yi." Cikin dare kowa ya yi bacci, Aljan Safiya ta ɓace ta nufi gidan Tabawa. Tabawa na bacci ta ji an kife ta da mari har guda biyu. A gigice ta tashi tana faɗin, "Wayyo Allah, wannan wace jaraba ce haka, ko dai mafarki nake yi ne kan?" Ji ta yi hallau an sake wanke ta da wani marin, wannan karin ya fi shiganta. Ihu ta soma yi ta fito falo a guje, wutar falon ta kunna, tana kunnawa aka kashe. Tsoro ne ya kama Tabawa ta ce, "Wai waye ne?" Daga can bakin ƙofar falon ta ji an ce, "Ubanki ne." Ai ba shiri, Tabawa ta cikinta ya ba da wani kululu. Bata ankara ba ta ji zawo da fitsari sun ƙwace mata a lokaci guda. Sai zara ido take yi, gilmawan wani farin abu ta gani, da gudu ta nufi cikin ɗakinta. Tabawa duk ta rikice saboda tsananin firgita da ta yi. Tun kafin ta shiga ɗakin aka banko ƙofar ɗakin da ƙarfi, ji kake bam! Da sauri ta tsaya tana mai da numfashinta, sai ƙyar ma take yi duk ta rasa nutsuwanta. Idan ka ganta kamar wacce aka tsamo daga cikin kogi, ta jiƙa jikinta da fitsari, ga zawo, ga zufa, abu 10 da 20 ya taru Tabawa. Sai neman taimako take yi, amma babu wanda yake jinta. Hasken falon aka kunna, da sauri ta ba ta so mazara idanunta tana kallon ko'ina. Wani uban ihu ta kwala tana ja da baya, bakinta yana rawan sanyi saboda abin da ta gani. Wata 'yar ƙaramin yarinya ta gani, gashin kanta har ƙasa, bakinta jini ke zubowa, idanta manya-manya, ga su jajaye kamar garwashin wuta. Ba ta da kaya a jikinta, cikinta yana fitar da wani ruwa mai ɗauyi, ƙafafunta irin na doki ne, fiskanta duk ƙuraje ne suna fitar da wani ruwa mai tsami sosai. Da sauri Tabawa ta rinƙa ja da baya tana faɗin, "Wayyo Allah, wayyo Allah na, Allah na shiga uku na. Tabawa, wannan fatalwa ce ko aljana ce? Wayyo Allah na, wai Allah, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Allah ya baki haƙuri babata, Allah ya huci zuciya." Bata ƙarasa ba ta ji an daka mata wata gigitacciyar tsawa wanda ya ƙara gigita ta, tsoro ya ƙara shiganta. Aljana Safiya ta ce, "Ki mun shiru munafuka, annamimiya, mushrika, fasika marar imani. Da kin san Allah ɗin? Iye, tambayanki nake yi, da kin san Allah ke aikata haka? Nace tambayanki nake yi, da kin san Allah har ke ambatansa? Sha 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 marar mutunci? Da kin riƙe Allah, ai da baki je kin kashe rai ba, kika lalata rayuwar marainiyan Allah ba. Ga ki mazinaciya, maciya amanan aure, maciya amanan Allah. Kin yi asara duniya da lahira. Don haka, a yau zan ga mai ɗaure miki gindi kike wannan iskancin da kike yi. Sai kin zaɓi mutuwa akan rayuwar duniya." Cike da harkowa da murya mai amo Aljan Safiya take magana, saboda tsananin ɓacin rai har tiri yake fita daga cikin bakinta. Tabawa ta yi suman zaune, jin murya Aljan Safiya ta gama rikicewa, gabaki ɗaya ma bata san a ina take ba. Aljan Safiya ta ce, Yanzu nan za ki karɓi hukuncinki, marar mutunci kawai. Zoben hannunta ta murza ya kawo haske sosai, tukunna ta rufe idon da ta ce, Hafiz, Amina, kuna ina? Maza ku zo, ga aiki ya samu. Tana buɗe idonta suka bayyana a gabanta. Amina ta ce, faɗa taki, cikawa tamu ya shugaba mai adalci. Murmushi Safiya dai ta ce, kun ga wannan azzalumar? Ku casa min ita, ku koya mata hankali, ku ladabtar da ita sosai sosai. Murmushin jin daɗi Hafiz ya ce, ai wannan ko ni kaɗai na ishe ta ya shugabata. Murmushin jin daɗi Safiya ta yi ta ce, ai ina so hukuncinta ya ninka na boka sau 10. Kar ku kashe ta yanzu, ku ladabtar da ita tukunna, ‘yar iska kawai. Ta bawa ko tuni ta soma zawo da fitsari, ta yi su ya fi so a ƙirga. Amina ta ƙaraso inda take ta wanka mata mari a kowane kuncinta. Ai ba shiri ta bawa ta dawo daga suman da ta yi tana ihu. Tana buɗe idonta ta ga wasu abubuwa a gabanta sun tsira mata idanu. Su ba mutum ba, su ba dabbobi ba, abin tsoro. Kowanne fuskar nan tasa babu annuri. Ihu ta kuma sakawa tana neman taimako. Hafiz ya ce, Amina, maza ba ni bulala mu fara zane ta. Amina ta zaro bulala guda biyu ta miƙa wa Hafiz ɗaya. Rike ɗayan yayi suka dinga zane ta bawa ta ko'ina babu tsayawa. Tun ta bawa tana ihu har ta suma. Ruwa mai mugun sanyi Aljana Safiya ta miƙa aka watsa mata a fuskanta. Tana dawowa daga suman da ta yi suka ci gaba da zane ta. Sai ihu take tana zagin Ladi da ta kai ta gidan boka. Gashi yanzu tana amsan hukunci. Sai da suka mata dukan da bata ko motsi, shi ma Safiya ce tace su ƙyale ta. Daina dukanta suka yi suka koma gefe suna kallon ta. Aljina Safiya ta miƙe daga inda take zaune ta nufi wajen Tabawa tana mata murmushin mugunta. Tabawa ba abin da take sai zare idanu, tana ihu iya ƙarfinta amma ba mai jinta. Aljina Safiya na isowa inda Tabawa take, shakan wuyan da ta yi ta haɗa ta da bango. Sai ta ga ta samu kakarin mutuwa ta wullar da ita ƙasa. Tana huci ta ce, ba ki ga komai ba, babu abin da kika gani. Yanzu kika soma karɓan hukunci daga aljanan jarumai. Bana yafiya, bana tausayin wanda bashi da tausayi, bana buƙatar masu saɓawa Allah a tare da ni, bana son mugu, azzalumi, maci amanar Allah. Bana son duk mace da namiji masu cin amanan aure da na ubangijinsu. Bana son munafiki mai fuska biyu. Duk masu halayen nan idan sun shiga hannuna, ni Safiya, za su gwammaci ba su zo duniya ba. Ke kuma kin kasance daga cikin dukkanin halayen nan da na lissafo. Duk kina da su, duk kina cikin halayen nan. Don haka dole hukuncinki ya fi na duk wanda ya cutar min da Husna ta muni. Tana kaiwa nan ta yi bal da ta bawa ta buga ta da ƙasa. Ta bawa kuwa saboda tsananin azaba da ƙugunta da bayanta suke mata, in ban da ihu babu abin da take yi. Aljan Safiya ta kalli su Amina ta ce, yaran kirki ku je gida. Amina ki kula min da Husna sosai kafin na zagayo. Yanzu asuba ta gabato, zan koma gidan surukan Husna, sai da dare za mu haɗe. Hafiz kam dariya ya ce, ki daɗe ki yi ƙarko Ummin Aliyu, shugaba mai adalci. Ai in daren yayi ina kusa, a kusa zan tsaya. Ina ganin kiranki zan yi saurin zuwa. Amina ma murmushi dai ta ce, ni ma haka sai an jima shugaba. Safiya ta ce, to sai kun ji ni, sai kun ji kirana. Tana faɗin hakan suka ɓace. Aljina Safiya ta kalli ta bawa wacce take sume. Mari ta saka mata guda ɗaya wanda ya dawo da ita daga suman da ta yi. Tana ganin ta dawo hayyacinta ta ɓace ita ma. Ta bawa da rarrafe ta shiga cikin ɗakinta ta nufi toilet ta haɗa wa kanta ruwan zafi. Sosai take jin jikinta yana mata zogi, duk shatin bulala ne a jikinta, ga hannunta da ya goce, ƙashin bayanta ma ji take kamar ya karye yanda yake mata zafi. Aljana Safiya na ɓacewa sai a ɗakin Umma ta bayyana. Ganin Umma ta tana bacci, ajiyan zuciya ta sauke ta ce, alhamdulillahi da bata farka ta ga bana nan ba. A hankali ta kwanta, tana murmushi ta ce, za ku gane wace ce Safiya. Rufe idonta ta yi, jin Umma tana ƙoƙarin tashi. Umma na tashi ta yi addu'an tashi daga bacci. Juyawa ta yi ta kalli aljana Safiya, wacce take matsayin Husna a yanzu. Hannu ta saka ta soma tashinta a hankali ta ce, Husna, tashi an kira sallah kin ji? Tashi mu yi sallah ko? Sai ki dace koma ki cigaba da baccin naki. Duk maganar da take yi, aljan Safiya tana jin ta, sai ta buɗe idonta a hankali. Tashi ta tana salati ta ce, Umma, har an kira sallan ne? Murmushi Umma ta ce, eh, an yi, tashi mu yi sallah. Tashi suka yi, Umma ta fara shiga ta yi alwala, ita ma ta shiga ta ɗauro alwala. Sallah suka tada, bayan sun gama Umma ta kalle ta, ta ce mata, Husna, ya jikin naki? Murmushi Safiya da ta ce, da sauƙi, amma yanzu bana jin komai sai rashin ƙwarin jiki. Ita ma Umma murmushin ta ita ce, Allah ya ƙara sauƙi, shi ma zai dawo a hankali, yanzu ki koma ki kwanta kafin yaran nan su tashi su hana ki bacci. Ƙasa ta yi da kanta ta ce, to Umma, tukunna ta hau gadon ta kwanta. Umma ta yi wanka, ta canja kayanta ta fita a ɗakin. Aljina Safiya na ganin Umma ta fita, ta miƙe ta ɓace a ɗakin. Bata bayyana a ko'ina ba sai a Ash Multimedia. To, masu sauraro, ku shirya tarbar Aljana Safiya Inda akwai masu irin wancan halin da ta lissafo, to fa za a sha gumurzu da ita a comment section. Sai dai sa'an da aka ci. A cikin fans na Ash Multimedia babu masu wannan halin, duk mutane ne masu daraja, masu kima, masu mutunci, 'yan babban gida. Don haka Aljana Safiya, sai dai ki zo a sada zumunci da ke, daga nan kuma mu miki fatan alkhairi domin ki je ki caccasa mana Talatu kuma. An gama da Tabawa, saura Talatu. Don haka masu sauraro, sai mu shirya wa haɗuwar Aljana Safiya da kuma Hajjajo, wato Hajjajo Talatu kenan. Mai kallabi a gaban goshi ko? To sai mu shirya wa haɗuwa da ita domin mu ji ita kuma wani irin rawan saba daɗin za ta yi. A cikin ɗakinta ne za a ganta, a bayan gida ne, a kicin ne, a tsakar gida ne? To, sai dai mun haɗu a kashi na gaba, da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so ya kan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.